Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za ku saurari wannan karatu wanda zai zo muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara ma a wannan gari, a wannan ƙofar gida mai albarka, akan samun ƙaruwa ta sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Da fatan Allah ya sa albarka a wannan aure farko da tsakiya da ƙarshensa. Dukkan abin ki Allah ya tsare. To an ce za a yi bayani daga haihuwar Annabi, rayuwarsa daga haihuwarsa zuwa yaye. Ko da awa ɗaya muka samu saboda sanyi da makamantansu, da faran Allah ya ƙara mana ƙauna ta Annabi alaihi salatu wasalam. To a haihuwar Annabi, kullun shi manzan Allah, ina faɗa, sabo ne fil. Kullum manzan Allah sabo ne. Idan aka gaya ma shi, aka ƙara gaya ma shi, aka kuma gaya ma shi, daɗi za ka ta ji. Shi manzan Allah baya ginsa. Kullum so ake aji an faɗi wani abu gwalagwale na jikin Annabi alaihi salatu wasalam. To haihuwar Annabi, mu ɗauka an yi haihuwarsa. Haihuwarsa ta ba da wani yanayi a duniya. Mun ga yadda aka haifi Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu da makamantan annabawa. Kowane annabi Allah yakan yi mai hidima ya tsarkake shi ga barin al'ada irin mutanensa baki ɗaya. To haka shi ma Annabi alaihi salatu wasalam, an sani a sai da Amina radiyallahu ta'ala anha da ta haifi Annabi, ta haife shi ɗanta ne, amma kwana 3 bata gan shi da idanta ba. Gashi ɗanta ne na cikin. Kaga saɓanin al'ada kowace mace ta duniya, a ce ki haifi ɗa, ke kika haife shi, kin gan shi gashi, amma kwana 3 baki gan shi ba, to ina ya tafi? Dan a nuna bambancinsa da ɗan adam shi manzo Allah. Kaga tana zaune ta ga wata girgijiya ta zo ta idraji na Annabi alaihi salatu wasalam. Ta ga an nannaɗe Annabi kamar yadda ake naɗe tabarma, haka girgijiya ta zo ta nannaɗe Annabi alaihi salatu wasalam, ta fita da shi. Ita kuma a sai da Amina gashi tana kallo, ta yi yunƙuri ma ta magana, ta kasa yin maganar. To don me abun a gurguje, a sai da Amina bayan kwana 3 ma'aiki aka dawo da shi. Ina aka kai shi? An kai Annabi alaihi salatu wasalam duniya ta daji. An nuna dabobi da tsuntsaye da ƙwarika da na cikin ruwa saukar Annabi don tsarkakewa ƙasa baki ɗayanta. Don lokacin ƙasa tana cikin kafirci baki ɗaya, kamar inda aka shina. Tun tafiyar Annabi Isa shekara 550 Allah bai turo Annabi duniya ba, kowa bauta gunki iki. Attaura ce ba magana ta, Injila ba magana ta, Zabura ba magana, Suhufi Ibrahim an lalata, Annabi Idris littattafansa babu, na Annabi Shisu littafi 50 Allah su babu, na Annabi Adam littafi 10 babu. Duk kowanne ya kama bautar irin su Manata na wancan zamanin kenan, irin su Buwana, irin su Nasara, duk irin su ake bautawa. To zuwan Annabi alaihi salatu wasallam shine tsarkakewa duniya baki ɗayanta, mahudar rana da mafaɗarta, dama da hagu. Annabi alaihi salatu wasallam idawo gun sai da Amina ta gan shi ta karɓe shi. Sai ta ga wata girgijiya ta zo da ƙwarya guda 25. Ƙwaryar nan guda 25 al'adu ne da ɗabi'o'i na annabawan Allah, wa'annan guda 25 annabawan nan dai na Ƙur'ani guda 25 ɗin nan. Sai ta ji Wani hatifi ya ce ku ɗauki Annabi Muhammadu alayhi salam ku danna shi a cikin ƙwaryar farko, ƙwaryar Annabi Ibrahim baban annabawa. Aka ɗauke shi aka nutsa shi, manzon Allah ya zama Khalilur Rahman. Aka cire shi, ta ji an ce a danna shi a cikin ɗabi'a ta Annabi Isa Ruhullah. Aka danna shi, manzon Allah ya zama Ruhullah. Aka ce a saka shi a cikin ƙwaryar Annabi Musa ya zama Kalimullah. Shi ma aka danna shi ya zama Kalimullah. A taƙaice duk aka danna shi ɗabi'a annabawan nan, to sai ga ƙwarya guda 10 sabuwa fil ta azurfa. A ciki akwai wani irin ruwa kamar gol, yana ƙyalli yana sheƙi. Sai ta je a sai da Amina an ce a kuma ɗaukar Annabi alaihi salatu wasalam a danna shi a ɗabi'o'in mala'iku ne guda 10 suke da wata ɗabi'a ba wanda yake da irin ta sai mala'ikun. To ana buƙata manzan Allah ma iya wannan al'adar ta mala'iku. Aka ɗauke shi aka danna shi a ɗabi'a ta mala'ika Jibrilu, aka sa shi a ta Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Zurwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakiru. A taƙaice su 10 aka danna shi a ciki, ya ɗago ya iya al'adar wa'annan mala'ikun. Allah subhanahu wata'ala sai ce a ɗauke shi a danna shi a ɗabi'a ta rafu-rafu, masu ɗauko ƙur'ani daga fadar Allah kenan su kawo baiti ilzi, shine sama'u duniya. Aka ɗauki al'adar annabi aka danna shi a wannan dannawa 60 ta dira ƙirjin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Tuni ya iya ƙur'anin baki ɗayansa. Shi yasa ake cewa Annabi alaihi salatu wasalam alƙur'ani mu'ujizarsa ne mafi girma. Amma duk da wannan mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wasalam, yadda manzan Allah ya ƙur'ani da ka san shan ruwa, haka manzan Allah iwa alƙur'ani. Duk inda ya kai da karatun ƙur'ani, ko annabi ne kai, in ba manzan Allah ba ne sai ya gajiyar da kai. Ƙur'ani nan da kake ganin sa, kaga dai mu'ujizar annabi ya kiran sama ɗin nan ta lotso, ya kira taurari guda taran nan sun zo duniya, ya kira wata ya zo ya tsage nan duniya, ya kirawo duhu da rana ya zo duniya, ya burma tsakiyar duniya, ya ɗaga Ka'aba akan hannunsa, ya yi kiran wa duk sai aka ce mafi girman ta shine Alƙur'ani. Duk wa'annan ba su kai abin mamaki kamar Ƙur'ani da Annabi iman shan ruwa ba. To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ba da gidauniya, mala'iku 80,000 suka sauko da ita daga sama. Aka zo aka ajiye ta, tana ƙyalli, nan gefenta an sa Ar-Rahman, a wannan ɓarin kuma an sa Al-Qudus, a nan an sa As-Salam, a nan an sa Muhammadu Rasulullahi. Sai ta ji mala'iku sun ce to ga ɗabi'ar Allah gaba ɗaya, a sa manzan Allah ya iya ɗabi'ar Allah, shi ma Allah ɗin a iya ɗabi'arsa. Aka ɗauki manzan Allah aka danna shi a wannan ɗabi'a ta Allah. To fa annabi ya iya komai, kowace ɗabi'a an bashi. Ana so a tace shi, a tsarkake shi, duk wani abu na illa ko da ƙwayar zarra ne ba zai iya samun annabi alaihi salatu wasalam. To haka aka yi manzo Allah, aka sa shi a cikin ɗabi'ar sarki a Rahman, sannan aka ɗago da shi. To don mu datse wannan abu, wannan haihuwa ta manzo Allah dama duk duniya ce, ba guɗe ba ne, ba maka ba kawai, a duk duniya, duk inda wani mutum ike mai bautar gunki, to bayyana manzon Allah ta je masa. Dan gunkin ya faɗi. Yahudawan duniya sun tambaya, an ce ɗan nan na Larabawa na Ƙuraishawa shine idira a duniya, shi isa duk wani gunki ikifi a ƙasa. Kaga sun me sun san labari. Shi sa Yahudawan duniya suka ce duk inda za a kashe annabi, duk inda za a yi lalle a yi, domin idan yi bayyana shine hatta ki saffaki lil kafirina, shine mai keta jinin kafirai, ya tsatsaga ya tona asirinsu, ya kawo kalmar la ilaha illallah. Domin a lokacin duk an shagalta da bautar gumaka, sun yarda da cewa gunki Allah ne zai yi taimako ranar alkiyama. Sai manzo Allah ya zo shi kuma zai share wannan gunkin. To a taƙaice a sai da Amina radiyallahu anha, wannan abu da ya infisha'i, Abdul Muttalib kakansa sai ya ɗauko gari ito gidan dan yi ka a sai da Amina. Sai zo ya tarar da gidan ba shi da ƙofa, gaba ɗaya an shafe bakin ƙofar. Can sai ga Shaffa'u, ita ce ungozomar manzan Allah, ita ce mahaifiyar Abdurrahman ibn Aufin, sahabin babban sahabin nan na Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ga Safiya, sai ga Atikatu, kaga su uku kenan suka nufo gidan. Suna zuwa suka tar da Abdulmutallib ya tsaya, suka ce ya kakan Qurayshawa, ya muka ganka a nan? Sai ce ina so in shiga gida in ga jika na ta haihu amma babu ƙofa. Sai suka ce to ya za a yi kenan? Sai ce a mu jinkirta, irin wannan abubuwan na sha gani tun da cikinsa.
A ƙarshe ba a samu awa ɗaya ba sai ƙofa ta buɗe. Suka shiga gun Sayyida Amina tana riƙe da Annabi alaihi salatu wasallam, sai ta kwantar da shi akan gadan. Saboda haka da ta kwantar da shi a Sayyida Amina, sai wannan Shafa'u sai ta ce, to Amina, an ce da mu kin haifi yaro kyakkyawa. Ta ce eh, gaskiya ne. Mace ce ko namiji? Ta ce wallahi ban gani ba, amma dai alama kamar namiji ne, in ji ita Amina ɗin kenan. Ɗanta ne fa ta haife shi tsirara, amma ba ta ga yaya tsiraicin manzo Allah yake ba. Sai ita Shafa'u sai ta ce to ina zuwa, sai ta ɗauko ƙwarya da ruwa dan te mai ta wanki Annabi. Ta ji an ce ya Safiyatu la tutu ibn nafsaki inna akarajna Tehran mutahhiran min indina. Ya ke Safiya, kakki wahala, ai bai zo da ƙazanta ba, mun fitar da shi daga gunmu ike fa tsarkakakke, abin tsarkakewa ne daga Allah. Ka gani abin mamaki ne a dangana Annabi alaihi salatu wasalam da wani abu na ƙwaya zarra naƙi, domin Allah ya tsarkake shi. Kuma wallahi mu al'umma sami ta gode wa Allah, mun shigo al'umma mafi daraja mafi girma a wajen Allah, ita ce al'ummar nan ta Annabi alaihi salatu wasalam. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam yana rigingine ɗin nan, Shafa'u ta ji an faɗi wannan sai ta ajiye ƙwarya gu ɗaya. Amina ta ce na'am, a ɗakin ki dawa dawa? Ya ta ce ba kowa daga ni sai shi. Sai ta ce a akwai wani a ciki? Ta ce babu. To ai na ji wani ya ce ma kar in wahal da kaina, tsarkakakke ne. Ta ce eh, ai ni ma an gayin wannan, ajiye ƙwarya ku shiga gunsa. Suka shiga suna masu tsoron menene a ɗakin. Sai suka tadda manzo Allah ƙyallin haƙoransa ya haskaka ɗakin baki ɗaya. Sai take cewa ya Aminatu, wannan misiba ta ɗaki tana da haske, wato fitila kenan. Ta ce ai ba fitila ba ce, ɗan ne fitilar, shine mai hasken ai. A sai da Amina ta ce ku shigo mun ku ɗauke shi. Suka shigo, Abdulmuɗallib ya shigo, ya haka zai ɗaga Annabi iji jigibigib kamar dutse, ya kasa ɗaga manzo Allah. Sai ya ce ɗauko shi ki bani. Sai da Amina ta ɗauko shi haka, ta ce ya aka ice bani shi, ta bashi, ya ta ƙarƙare haka zai ji nauyin, sai ya ji bai ji nauyin irin na farko ba. Dama ba shi ake so ya fara ɗaukarsa ba kenan. Ta ɗauka ta miƙa man, sannan ya miƙa Shafa'u. Safiyatu ta ce sai na ji wani hatifi yana cewa ku ɗan matsa kaɗan daga gefen ɗakin. Muna matsawa, ta ce wallahi sai na ga taurari suna shigowa ɗakin, suna ɗawafi a ciki, suna ta kewaye ɗakin, ashe manzon Allah suka ka ziyara. A Safiyatu sai ta ce Amina, kin haifi ɗa abin mamaki, ba a taɓa haihuwar ɗa a wannan garin irin wannan ba. Sai da Amina ta ce to ni abin da ido na yi gani da ku ka gani ba za ku iya jurewa ba. Ani na ga abubuwan mamakai kala-kala a jikin wannan ɗa da na haife shi. A ƙarshe sai ta yi nufin ta ga cewar mace aka haifa ko namiji, ita Shafa'u kenan. Sai ta ɗaga wannan ɗan zanen na jikin Annabi alaihi salatu wasalam, sai ta ga babu komai a ƙarƙashinsa, wato a farjinsa ba komai. Sai ta gun kawai haske yake. Ta ce Amina, wani irin ɗa ne wani, ai ba komai. Ta ce ki kame harshenki, wannan abun din na gan shi. Sai wani a bakin ƙofar ɗakin hatifi ice ya ku wannan kuke cikin gida mai alfarma mai daraja, kuke gun da duk duniya sama da ƙasa ba inda daraja take kamar nan inda kuke, domin daraja Allah ta sauka gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saboda haka kar ku bincike a kansa, abin da kuka gani kawai ku bar shi a haka. To jin wannan shikenan sai ta ɗauko kwalli kamar inda al'adar Laraba take ana sa jinjiri. Ta ɗauko kwalli don ta zama, sai ya buɗe idonsa, sai ta ga kwallin gaɗar gaɗar a idon manzo Allah. Sai take cewa ya Amina, dama kin sa masa kwalli ne? Ta ce a'a, duk fa abin da kuka gani da shi izo, ni ba abin da ne masa. To kaga wannan duk alamomi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan sai ta karɓe shi, ta ɗauki ruwa za ta bashi, da ibuɗe baki sai ta ga haƙora ne ras a bakinsa, amma haƙoransa ba irin na mutane ba ne. Wani haƙorinsa bai dunguro wani ba, duk haƙoran manzo Allah siri siri yar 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 yar, wani bai taɓa wani ba, duk bakin manzo Allah wushiriya ce ciki da waje. Allah ya tsara bakinsa ba irin na kowa ba ne, shi daban ne bakinsa yake Annabi alaihi salatu wasalam, bakin da bai taɓa faɗa ƙarya ba kenan har ya koma ga Allah, harshen manzo sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe dan mu datse abin, aje kowa yana ɗan shekara 7 ne daga haihuwar nan tasa, na san ma ba zai yi ba.
Saboda lokacin na san kaɗan ne. Saboda haka ƙarshe dai wa'annan duk suka gama abubuwan da za su suka ajiye shi, aka yi layi mutanen Maka, wannan izo ice kaza, wannan izo i ganshi, wannan izo i ganshi. To aka samu mata takwas sun shayar da Annabi alaihi salatu wasalam, mata takwas. Ya ce ana ibn Awatik, ni dan atikoki ne, Atika wance yan da duk ba sai an kasu ba. Sannan akwai Suwaibatul Asalamiya, ita ma ta shayar da shi. Akwai Umma Aimana ta shayar da shi, wata ta shayar da shi ni ɗaya, wata kwana ɗaya, wata kwana 5, wata kwana 3, wata kwana 2. Kwanansa 9 a Maka gaba ɗaya, aka ce kwanansa 12 a Maka. Akwai wata Sa'adiyya da ta zo ita ma ta shayar da manzo Allah. To bayan waɗannan sun gama shayarwa, to a Maka akan tunanin duk ɗan da aka haife shi a Maka, wani ma kwana 5 ike, wani kwana 7 ike, sai a fita da shi a bar Maka da shi, a je a kai wata matar ta shayar da shi, kamar inda al'adar Laraba ko kuma al'ada ta addinin Musulunci ma haka ne. Addinin Musulunci ya da in mace ta haihu ta ɗauki ɗan ta bai wata ta shayar mata da shi ta biya ta. To wannan dama al'ada ce ta addinin Musulunci. To kuma Laraba Maka su ne masu irin wannan. A ƙarshe a sai da Amina wannan ɗana ta sai take tunanin wa za ta ɗauka, Banu Zuhurata can asalin kakanninta da iyaye za ta kai shi ko koyaya. To sai mu kwana a nan. Allah subhanahu wata'ala sai turo na hatifi na mala'ika, shine mala'ikan da ba a ganinsa izo i magana duk gari ya ɗauka shi ake cewa hatifi. To wannan mala'ika sai ya bar Maka gaba ɗaya sai ya tafi Sa'adi, can ƙabilar Banu Sa'ad. Ize ya ce ya ku jama'ar mutanen Sa'ad, ya kamata ku tafi neman shayarwa garin Maka. Akwai wani yaro mai arziki, mai albarka, mai daraja, duk wacce ta ɗauke shi ba ita ba talauci har abada, duniya da lahira. Matan Maka duk suka ji wannan, da mutanen Makka mazan. To daga nan fa ai matan Sa'ad, Bani Sa'ad suka ji wannan, to duk sai suka ɗaura ɗamara cewar lalle lalle a wannan satin za a tafi Maka aje a ɗauko wannan ɗa a shayar, amma ba a ji sunansa ba ko ba a san shi ba. Wannan ta sa fa daga ciki akwai Halimatu Sa'adiyya ɗin nan, akwai mijinta Abu Kabsha. Saboda haka Halimatu Sa'adiyya ramammiya ce, kanjamammiya ce, mamanta ya motse, ba ta da abin da za ta hau ya isar da ita Maka lokacin da ika mata. Tana da jaka, jakarta kanjamammiya ce, ramammiya ce jaka Halimatu Sa'adiyya. Mutanen Bani Sa'ad duk sun fita. Halimatu ta ce da mijinta to ya kamata, an ce fa in an ɗauke shi talauci ya ƙare, kuma kaga halin da muke ciki, gashi an yi fari a wannan ƙabila tamu, babu ruwa, dabobinmu mun rasa yadda zami, shuka ta bushe, kwaruruka duk ruwansu ya zama taɓo, kamata ya mu fita. Ice to ya za a yi? Ta ce ni zan hau jakar, ka kora 'yan dabobin nan, muna tafiya, in ta ɗan kai ni waje kaza sai in sauka, kai kuma ka hau. Ice to ai haka suka taho. A taƙaice ita ma ta zo Maka. To da suka zo Maka aka taru washe gari ana fito da jirajirai, kafin ta zo mata suka yi layi. Abdulmutallib ya ɗauko jikansa shine Annabi alaihi salatu wasalam. Wata mace ta karɓe shi ta ce wannan ne ɗan? Eh gashi kyakkyawa, to ya za a yi? Ce za ki sha mana da shi. Ta ce to me za a bani? Abdulmutallib ce to gaskiya mahaifinsa ya rasu, yana ciki wata 2 mahaifinsa ya rasu, amma ɗan abun da ya samu kiyaƙo da ta ce a'a wallahi ba mu da buƙatar maraya, baraya ba shi da mai kulawa ba zai yi ba, ni talakan ɗauki talaka ba zai yi ba. Sai ta kyala manzo Allah da Allah ya ba ita ce mai rabon ba. Duk matan da suka yi layin nan ba wacce ta ɗauki annabi, sun ƙi shi saboda mai maraicinsa ba shi da kuɗi, wanda zai ɗan taimaka da ɗan kuɗi Abdul Muttalib, shi kuma yana gaya musu gaskiya. To Halimatu Sadiya ita kuma ta zo, idan mata suka fito da ɗansu wanda za a shayar, da yake ba annabi kawai aka fito da shi shayarwa ba, ita kuma a rama take, da an ce kefa dama in za ki tafi da shi sai kin fara kara man mama ya sha sun gani. Sai ta karɓi wani jinjiri, ita Halimatu Sadiya ta yi haka, sai suka ga alamar maman, suka ce wannan ayin an bata kuɗin ma kanta za ta gina. Duk matan suka ƙi ta saboda mai talaucinta da ramata. Ta wata ce da mijinta to kaga mu gashi mun yi wahala, ba mu da abin da za mu shayar, Kawai sai ta ga Abdulmuɗallab ya to jinjiri, ta ce zo mana. Sai ya zo ce a za ki sha da shi ne? Ta ce eh. Ce to ina zuwa. Sai ya kawo shi ɗaki gun sai da Amina, sai ya kwantar da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai da ce to akwai wata gata nan ta ce za ta yar da shi. Ya fito ce ya ke ya sunan ki? Ta ce suna na Halimatu. A wani gari kike? Ta ce can kabila Bani Sa'ad, a Sa'ad nake. Ya ce to haka ne, zo mu je. In shigo da ita gun Amina, ya kawo ta, ya ce to ga wannan tana sha'awar ta shayar da shi. Sai ya ce amma fa ke ba shi da kuɗi, mu ne kuɗinsa, mahaifinsa ya rasu. Sai ta ce kai to ai kuma ya za a yi? Ice to dai na gaya miki, in za ki haƙura da abin da ya samu to ki ɗauke shi. Ta ce ina zuwa. To ta samu Abu Kabsha mijinta. To kaga kan mi babun babu, mata sun hana mu shayarwa, shi kuma wannan in zan ɗauke shi za a ban, amma ba sai dai a haƙura ɗan abin da ya samu, mahaifinsa ya rasu. Sai ce ai ba za ki janyo mana wahala ba. Ta ce in baka sani ba ko ta hanyarsa mu samu albarka. Ya ce kin ɗauki talaka a samu albarka, bai da komai ba aka ce. Ta ce to da mu koma babu fa. Sai ce to amma ba ruwana. Ta ce ba ruwan naka. Ya ce to ɗauki. Ta da ta ce ina Abdulmutallab? Ya ce ta ce zan ɗauke shi. Za ki haƙura? Ta ce zan haƙura. Za ki haƙura? Eh. Ta je gun sai da Amina. Amina ta ɗauko shi, wata ruwa aka ce yana ciki. Halimatu Sadiya ka ɗauko Annabi alaihi salatu wasallam aka danƙa mata shi. Ta karɓe ta rungume shi haka ta haɗa shi da jikinta. Sai ta buɗe mamanta na hagu ta bayi, sai ya sa hannu sai ya ture maman hagu. Sai ta juya da shi maman dama sai ta bashi, sai ya buɗe ido i kallace ta haka, sai ya rufe bakinsa, sai ya rufe idonsa. Sai ta ce to na ɗauke zan tafi da shi. Aka ɗebo 'yan abubuwan da suka samu aka bata. Mijinta ya haɗa rai, ya ɓata rai sosai, saboda yana ganin kawai wahala za a je a yi, bai san albarka ta ɗauka ba. To farkon karamar da manzon Allah ya fara nuna Halimatu Sadiya, ga shi ta rungume shi, ga jakarta can, ita ramammiya jakarta ramammiya. Sai ta tafi za ta hau jakas, wani ɗan kututture haka a kan hanya, sai ta gabza tuntuɓe ita Halimatu Sadiya, sai ta tafi da annabin za ta faɗi. Allah ce da Jibril to ya aikinka. Dandanan Jibril izo sai ya taɓa ta, ya sa mata ƙoshi, aka cika mata mamanta ta koma budurwa ya shekara 15, dan ta shayar da wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Aka cika ta da ƙiba, jakarta Jibril ya taɓa ƙirjin jakar ta zama kamar doki bulbul, har kwatancenta ake wannan jakas. Duk fa sun riga ta tafiya sun tafiye su, amma Halimatu Sadiya kawai sai ta ganta da ita da Annabi akan doki akan wannan jakas. Shi kansa mijinta Abu Kabsha sai ce a ya lillahi alajaibu, mamaki, ya naga kin yi tsalle kin hau? Ta ce ai ba tsalle, ni ma abun ya ban mamaki, kawai gani na ne akai. Sai ce kuma kin ga duk kin canja ma, yanayin ki ba haka ike ba. Ta ce gaskiya ne, ai na ji ni kaina na canja, kuma kalli jakar da muke kai, mu biyu za mu hau, hau baya. Da fa sai ta hau ta yi tafiya ta sauka shi ya hau, amma sai ga ta ɗauke shi a bayan. So nan aka fara tafiya. To fa da aka fara tafiya jakan nan zarzar zarzar, Allah ya kame ƙasa. Duk wannan irga wani ma ya hango fitilun Bani Sa'ad, amma Allah ya ce bai yadda a irga Annabi Muhammad shiga garin ba, kowa idawo da baya sai an bi bayan manzon Allah. Shi yasa kake ganin har yanzu duk wanda bai bayan manzon Allah ba lalacewa yake, wallahi lalacewa yake, ƙarshen sa baya kyau, ko kaɗan ƙarshen sa baya kyau. To haka fa aka yi zarzar ta zo ta keta ta shige, kawai ƙura ce take tashi. To akwai wani kwari, alƙaryar gunda za a ƙetare Yahudawa ne. Shaiɗan sai zuhuri i bayyana, ije yake cewa to ya ku tarin Bani Isra'ila, ɗan nan da kuke tsoro kuke shakkarsa wanda aka haife shi ya ɓuya ba ku gano shi ba, to ku fito gashi nan a gaban wannan mata, in kun ƙyale shi to mutuwa ku ta zo, ku kashe ta, ku kashe shi, ku kashe jakar, ku kashe da bayan. Dandanan Yahuda suka leƙo, suna leƙowa ku sai suka ga ta taho, sai suka hau saman bishiyoyi, wasu cikin kwaruruwa, aka ja kwari da baka aka ɗana abin da ake so a ƙaraso a zuba musu wa'annan abubuwa. Sai da manzo Allah ya kusanto dab da kamar kwana can, su kuma suna zaba kan bishiyoyin. Allah ce da Jibril alaihi salatu wasalam, Ga abin da za su yi nan, kai kuma ga ka ga su, na haɗa ka da su. Shikenan magana ta ƙare. Annabi yana ƙarasowa suna sakin kibiyoyin nan. Jibril da kiramun sai ƙura ta tashi, tana tashi sai gunye kisfi suka faɗa gaba ɗaya suka hallaka. Wannan kibiyoyi da suka cillo suka tafi gun Halimatu Sadiya, me ko su dira akan annabi ko kanta ko kan jakarta ko kan Abu Kabsha, sai suka rinka kewayawa kawai suna ɗawafi suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illa, suna kewaye wajen. To yasa ake cewa Muhammadu basharun lakal bashar. Shi mutum ne amma fa kai ka ɗauke shi irinka. A ya fito a mutum kai ji daɗi kai murna, Allah ya fito da shi a siffarka kuma sannan ka fito a cikin al'ummarsa. Wannan baiwa ce da rahama da Allah ya mana, wallahi ba ƙarama ba. Annabi Musa ne ba suka zauna da annabi alaihi salatu wasalam. A wata ruwa aka ce a'a, Allah ne ya nuna Musa ƙadarin manzan Allah. Sai ce ya Ubangiji ka bar ni in zamani da shi. Sai Allah ya ce mato sai dai ka bar annabta, dan shi ba annabi tare da shi, shi ɗaya ne annabi. Duk duniya ba wani, kaga dai duniya an yi annabi 30,000 gaba ɗaya. Wani annabin ya zamani da annabi 50, 20, amma shi Allah ce bai yarda ya zamani da annabi ba. In dai yana nan ga wani annabi to sahabi ne ba annabi ba ne, saboda ƙaddarinsa a gun Allah. To ƙarshe annabi Musa ya ce ya yarda i zama a cikin sabonsa. Sai Allah ce ai mun tsaro inda za mu aike ka. Wannan fa an yi tunkan ma a haifi annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ka san wato shi sa ake cewa a karatu mutane su yi tauhidi. In baka yi tauhidi ba, in aka ce ma kan haifi annabi Musa an yi magana, sai ka ce to yaya haka? Kai abin da ka sani al'ada ka ta ordinary fararen hula haka ka sani kai. To Allah fa yana da wani abu nasa daban tsakaninsa da annabansa. Tun a halin zarra ike halittar sai ya ajiye su, ya magana da su a arwahu, ba a cikin jikinsu haka ba. Shi sa to sai ka rinka jin abubuwa na mamaki idan an faɗa ma na wasu annaba na Allah. To a ƙarshe Halimatu Sadiya ta ji wa'annan kibiyoyi suna wannan kalma kuma sun dawo gabanta sun cike, sai ta ratse mu sai ta shiga. A taƙaice ba inda ta tsaya sai cikin Bani Sa'ad. Tana zuwa sannan mata ɗaiɗaiku suka rinka kawowa suna zuwa su ma. Gidan da take a cikinsa, kamar inda aka sani garin yana fama da fari, ba haddari, kamar haka fes ga taurari ga wata. Tana shiga da manzon Allah garin, to sai Allah ya taso da wani girgije na ruwa, sai garin yabi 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 ruwa isin kub a garin. Duk garin ya jike da ruwa, aka wayi gari shukokin da suka bushe kamas. Kawai sai wani ma akwai wanda ya je gonar sai ya tara kawai abin da zai yankewa zai kawai. Yau aka yi ruwan, gobe aka girba. Da aka zo ana tambaya Abu Kabsha sai ce ai mun so mu asara, ai da ni na ce ka ɗauki yaron nan, ashe rahama ne yaron nan. Sai ta kai layi ake dan a zo a ga manzon Allah, layi ake, an rufe kofas, ba kowa ne ike so ike zuwa igan shi kai tsaye ba. Sa Abu Kabsha sun zama wasu a cikin Bani Sa'ad. Wallahi Halimatu Sadiya ta ce idan dare ba ma kunna fitila a gidan, haskensa tun daga ɗaki sai haskaka saman haka gidan. Duk abin da zaka ɗauka a gidan kowa ɗaki zaka ɗauka da jikin hasken manzon Allah. To wannan kenan. Wallahi Halimatu Sadiya ta ce idan dare ba ma kunna fitila a gidan, haskensa tun daga ɗaki sai haskaka saman haka gidan. Duk abin da zaka ɗauka a gidan kowa ɗaki zaka ɗauka da jikin hasken manzon Allah. To wannan kenan. A taƙaice da izo gidan nan shi annabi garin gaba ɗaya samu albarka. To Halimatu Sadiya ta yi mamaki, ta ce tun da nake da shi bai taɓa shan mamana na hagu ba, tun da nake da shi bai taɓa tumbuɗi ba. Annabi ya sha abu ya amayo da shi ko ya burtso da shi, ta ce wallahi bai taɓa yi ba. Kaga ko ai ba kamar sauran jirajirai ba ne. Yanzu wani jinjiri ne mace za ta shayar da shekara 2 ta ce bai taɓe mata amayo, bai taɓa tumbuɗi ba, Allah zai yi kuwa? Ba zai yi ba.
Akwai bambanci. To ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ina cikin wannan hali a gun Halimatu Sadiya, dan mu datse abun, ta ce idan na kwantar da shi a ɗaki na rigingine da shi, idan na shigo ɗakin sai in tarar da shi a zaune. Sadda ike wannan fa a gunta bai kwana 40 a gunta ba, amma ta kwantar da shi sai ta same shi a zaune haka, sai ta ce a zaune kake kawai, sai mata haka da kansa. Ɗan kwana 40 da haihuwa fa, yanzu yanzu ne sai a ce wallahi aljani ne ya shige shi. To yanzu haka za a ce ko? In yanzu ne haka za a faɗa ko? Eh, amin. Ka gani? To shi Annabi alaihi salatu wasallam haka Allah ya tsaro wannan rayuwar tasa. A ce ta koya masa yadda ake wa yara, ana tallafo yaro da matashin kai dan kai ifadi kansa yana gilu-gilu, to manzo Allah bai wannan ba. Hanyar wannan ma babu a tare da ma'aiki gaba ɗaya. Ta ce kuma idan na zo haka na zaunar da shi, gashi na zaunar da shi, kawai sai in ga yana tafiya ina rarrafe haka, sai in rinka rarrafawa shi kaɗai da kansa. Wato tana nuna cewa ni fa ban koya masa abubuwan da ake koya yara ba. Ta ce wani lokaci kuma sai zan ɗebo ruwa, kawai sai na ga ya tashi, ba gaya man ne ba, buta na ɗauka na ajiye, na shiga ɗaki, sai na ga ya ɗauke ta ya tafi. Ita ce kuma tafiyarsa tana da bambanci da ta mutane. Ta ce ƙafarsa ba ta buga ƙafa, inda ka san tafiyar biyu cap cap cap, kuma duk inda ya kai da sai ka gano baka isa ka gane ba. Kaga dai mutum yana tafiya da kai haka za a gane irin tafiyarsa. To bar da Annabi. Sai ta ga ya tashi ya tafi, sai ta tsaya cak ta ga me zai, sai ta ga ya ɗebo ruwan ya kaya ajiye mata ya koma ya zauna. Sai ta fito ta nuna kamar bata gani ba, sai ta ɗau buta ta ce a ya ruwa a buta? Sai ya ce ni na zuba miki. To sai ta ce Abu Kabsha magana yake yi. Sai ce ki rinka shiru da bakinki mana. Ta yi ta mamaki ta yi, yaro bai wata 3 cikakke ba ina magana, kaga ya saba da al'ada. Mu al'adar mu sai yaro ya kusan shekara, sai ya tafi kusan wata 6 ko 10, zaga ya fara gwaranci ko ana faɗa yana faɗa amma ba a ganewa. Wani ma sai wata 15. To bar da Annabi alaihi salatu wasalam, daga wannan tayin shi kenan Annabi ya iya tafiya. To dan me abun a gurguje a sai da Halimatu Sadiya radiyallahu anha, kiwon nan da take yi, Annabi alaihi salatu wasalam ina gunta sai ta zama mai arziki. Dabbobin nan nata ko su je kiwo ko kar su je kiwo suna gidan, in dai suna gidan da ma'aiki yake to tamkar kiwo suke. Sai ta wayi gari dabbobinta sun ƙoshi bulbul. Sai ta ce da wasu yaranta, kai ina so a ɗebi dabbobin nan a je kiwo a dawo. To Halimatu in an je ma ba cin abinci za su ba, a ƙoshi suke, a kai su. Sai a tafi da su kiwo, sai a dawo da sun ƙoshi. Waɗanda suke fita kiwo su kuma sai je kiwon su dawo dabbobin ba su ƙoshi ba. Sai aka zo gunta, yaya ina ke zuwa ki kiwo ne da dabbobin ki? Tace kiwo ake tafiya da su kawai. Ki taimaka mana mu ɗau dabbobin mu tusa cikin naki dan samu abin da naki suke samu. Tace to ku yi haka. Saboda haka haka suka rinka yi da ita Halimatu Sadiya a wajen kiwo. Idan suka dawo sai nata su ƙoshi nasu da yunwa. Suka zo suka ce Halimatu to ya haka ne? Ta ce to kun san fa a gidan nan akwai wanda yake ɗan baiwa ne, ko ba ku sani ba. Suka ce ai mu ma alamar haka ce ta sa muka yi haka. To mu kawo dabbobin gidanmu gidanku su kwana don mu samu baiwa. Ta ce to ku jarraba. Aka ɗebo dabbobin aka kawo gidan Halimatu Sadiya suka kwana. Su ma ana fita kiwo sai aka dada sun ƙoshi. Rannan Annabi alaihi salatu wasallam ina ɗan shekara 2 a duniya. Halimatu Sadiya za a kiwo, sai ya ce ya ummi ni ma zan je. Sai ta ce a'a kar ka je kiwo, ai kai ba sai ka je kiwo. Ice ni na sa kaina ina so in je dan in koyi kiwo.
Sai ta ce to shikenan. Ta haɗa shi da yara su shida. Ta ce to kai akuyoyi guda biyu kasi ma yawa, ga ɗan akuya guda biyu, akuya biyu, ɗan akuya biyu, ka tafi da su, su kuma sauran kowa ga nasa nan. Yara sun furfuto duk na garin Bani Sa'ad za a fita kiwon. Aka fita da Annabi alaihi salatu wassalam. Tara ko ta ce karfa ku bar wani abu ya sami, suka ce to. Da suka tafi kiwon, a wajen kiwon nan sai wani abu ya faru. Ana cikin kiwo suka ga Annabi duk girmanka a gun baka fi Annabi wayo da hankali da ilimi ba a wannan lokaci. Komai ya tara, amma a tsawo haka bai kai su ba. Hamma Shema'u tana cewa ko unguwa ka, sai ce a'a, wato ita Shema'u yassa ce kenan, don sun sha mama ɗaya a gun yar Halimatu Sadiya ce a takeici. Ƙarshe sai ga wani ƙwaro daga daji ya fito, shine zaki wani ƙato. Yaran nan suka hango shi daga nesa ya to, wannan yenan wannan yenan, a guje dabobi suka bazama. Batun ma su tsaya Annabi ko su ce ga wani, kowa ta kansa yake, nafsi nafsi. Annabi alaihi salatu wassalam shi kuma sai hango zakin, sai kwarin da zakin yake. Annabi ya taho, zakin ya to, zakin ya baza nan ɗinsa irin alama zai faɗa. Annabi shi ma ya tunkare shi a kwari ɗaya. Annabi sai rinka sassarfa itar da zakin, shi ma zakin ina sassarfa itar da Annabi. Ga zakin Allah ga zakin daji, ya za a yi? Ka san zakin Allah ai shine zaki ko? Suka haɗa gaba da gaba, zakin yana zuwa tamkar kare da mai shi. Wa baza baza zambahu, ya rinka jijjiga jelarsa tamkar ya san manzo Allah. Sai rinka goga bakinsa akan kafar Annabi. Yaran can da suka kawo dutse su gano irin cinyewar da zai Annabi, sai suke mamaki. Sai ga zakin ya yi ladabi ga Annabi, neman albarkan manzo Allah maki. Sai suka ga Annabi ya kama kunnensa haka ya riƙe, ya nema alama kashedi, kamar yaro ne ma barna ka riƙe kunnensa in ka sake kaza kaza. Shi ma haka Annabi iwo zakin. Daga nan sai suka zakin ya juya ya can, shi kuma Annabi sai ya gangaro, sai kuma aka togonsa a guje. Ana zuwa gun Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce me ya maka? Ice menene? Suka ce wani zaki ne fa ito. Ice a ai ku tsorata ku da ma ba ku je ko ba abin da zai muku. Suka ce zaki ne fa. Ice to ba gashi me yayi to? So ai suna mamaki, zaki a daji da mutum an yi gaba na gaba za a faɗa yaya? Ai kaga mutuwa ce zalla. To ba ai mutuwa ba. To bayan Annabi ya yi an aiko shi, sai yake ba da tarihin rayuwarsa. A ciki ake tambayarsa, kamar inda Halimatu Sadiya aka rawaita a gunta. Sai yake cewa wannan zaki ne na daji yana cikin rami, sai ya ji ƙanshin annabtar manzon Allah, sai ya fito don yi zo i tabbatar da annabtar Annabi. Tun yana jinjiri dama an kawo mana kai nan, an sanar da mu za ka bayyana, to yau na ganka ba in zo gaida kai. Dalilin zuwansa gun manzon Allah kenan. To shine Annabi kasherin da ya masa ya ce to muna kiwo a dajin nan, ka zo ka baza yara wani abokaina, daga yau ka bar dajin nan kar ka dawo. Ice to kar ka dawo, ce bunan ka tafi. Sai ya kada kai sai ya tafiyarsa. Shine labarin da Annabi alaihi salatu wassalam kenan ya bayar. To daga nan Halimatu Sadiya, wasu yara daga nan sun kai labari, wasu ne suka tsaya, wasu sun gudu. Annabi ya kaɗo kan dabobin, wanda bai ga dabobinsa ba, Annabi da ya hau kan dutse ya ce ku taho nan, ku taho nan, sai dabobin su taho kawai. Annabi alaihi salatu wassalam ɗan akuya ai ba a taɓa gani ya ciki ba ko? To sai a kiwon Annabi Muhammadu. Awakan nan da ita duk sai suka yi ciki ‘ya'ya biyu, ta tafi da guda huɗu suka zama guda takwas a wannan kiwo guda ɗaya. Aka yi ta mamaki, har ma malam mai Hamziya ike cewa kai mamaki ya tabbata a kiwon wanda ake ganin mutum ne ba mutum ba ne. Ake tambayar sa ice wallahi kiwo ma'aiki ya fita, amma sai ga ɗan akuya ya dawo da cikin tagwaye, kuma izo ya fi tagwayen kuma ishayar da su a kiwon manzan Allah alayhi salatu wasalam. To tafiya ta biyu Wacce Annabi alaihi salatu wasalam i bayan wannan kiwo, sai aka daɗa samun yara matasa da wasu abubuwa da yawa. Halimatu Sadiya tana ƙin fitar Annabi, sai ce shi dai a wannan kiwon yana sha'awar ije. To ya kuma fita. Annabi da ya fita wannan marra ta biyu, to a nan wani abu ya faru. Babban abin da ya faru shine ana kiwo sai ga wasu Larabawa guda huɗu, a tare da su akwai gidauniya. Ɗaya daga cikin Larabawan sai ya ɗaga jikinsa imiƙa, yaran da suke tare sai suka ga hannunsa ya zama dogo, sai zo ya kama Annabi alaihi salatu wasalam. Suna kallo, ya tafi da shi, ya tafi yawo da shi kan dutse. Yaran nan duk suka zira ido su ga wa'annan me za su yi Annabi. Sai suka ga ya ɗauko wani gwado na gashi ƙato ya shimfiɗa, ya kwantar da Annabi alaihi salatu wasalam. Ya ɗauko wuƙa mai kaifi ya tsaga nan ɗin manzo Allah, ya fasa cikin Annabi, ya fito da kayan cikinsa gaba ɗaya zuba akan wannan bargon. Ya ɗauko zuciyar Annabi gaba ɗayanta ya yanka ta, ya buɗe ta, ya ɗebo wani ruwa na salsabilu ya wanke, ya fitar, ya gyara, ya mayar, ya mai da kayan cikin ya shafe. To wannan yaran nan ganin ya tsaga cikin Annabi, ai ba su kula ta dabbobi ba sai gida. Suna zuwa, Halimatu Sadiya, wasu mutane sun zo sun ɗauki ɗanki sun yanka shi ya mutu. Zananta a hannu, kafarta ba takalmi, da mutane aka taho a guje. Ta ce ina jin ƙura na'u ne, wai 'ya'yan shaiɗanu ne. Ta ce aljanu ne suka same shi. Tana gudu, tana gudu, tana gudu, tana kuka, hankalinta a tashe, an kawo mata yaro amma gashi ya zama matsala ta same shi. Yaya za ta ce da iyayen wannan yaro, kuma ta ga yadda ake kafu kafu da shi. To a wannan lokaci Annabi alaihi salatu wassalam ina daga bayan dutsen. Bayan wa'annan mala'iku sun gama, ashe Jibrilu ne da Mika'ilu. Da suka gama sai Jibrilu ce to a gwada nauyin sa mana da al'ummarsa. Sai aka ɗauki dutse mai nauyin mutum 10, sai suka gwada da nauyin Annabi shi kaɗai, sai irin jaya. Sai aka auna Annabi da mutum 100 na al'ummarsa, sai irin jaya. Sai aka gwada shi da mutum 1000, dutse mai nauyin mutum 1000 aka ɗora a sikeli, Jibrilu ya ɗauka ya ɗora Annabi, Annabi irin jaya. Sai ce to a ɗora dutse wanda zai kamar mutane 50,000. Aka ɗora Annabi irin jaya. Sai Mika'ili ce wallahi ƙara na ji na ɗaya kai sama, sai na ga Lauhil Mahfuz, a jiki Allah ya rubuta da za a tattara duniya da duk abin da ke cikinta, sama ta faɗo a lailaye ta guɗe a ɗora a mizani, in Annabi Muhammad ya wasu yarin jaye su, sai yarin jaye su gaba ɗaya. Ai ba mai nauyinsa, ba matafiyarsa kamar Annabi a wajen Allah. Shi sa ba abin da zai kamo shi, ba abin da ake kwatanta da manzo Allah, babu shi. Sai suka ɗauko Annabi aka ɗora shi kan gwadabe. Yana fitowa sai ga Halimatu Sadiya ta zo ta rungume ta ɗauke shi. Me ya same ka? Ice ba komai. A'a, akwai wani abu, fari ne kai tas, ka koma jaja jaja. Ice ya babata alheri ne. Ta ce zo mu tafi. To a garin da take akwai wani boka yana tara aljanu yi magana da su i kaza i kaza. Sai ta ce can za ta kai Annabi dan a tabbatar mata cewa aljani ne izo ma ko menene. Ta ce da abokan shi riƙe shi ina zuwa. Ta je ta samu boka ta ce mato ɗana ne ya je daji wasu aka tsaga cikinsa, ka taɓa gani a tsaga ciki a fito da kayan ciki kuma a duba a gaba inda aka tsaga ko ba abin da ya same shi, fari ne tas, na ga yayi jaje jaje, lalle akwai abin da. Sai ce eh, za mu kira aljanu, ki zo da yaron, je ki ɗauko shi. Ashe ƙarshen bokancinsa ya ƙare. To Annabi zai zo, ai boka ya tafi, ba shi kenan ba. Ta zo ta ɗauki Annabi da mijinta da wasu mutane, za a je gun wannan bokan. Ya tattara aljanu, Annabi yana zuwa ƙofar gidan, aljanun wani ta bayan gida, wani ta sama, duk suka fita daga cikin gidan. Sai ya leƙo sai ya ce ke tafi da yaron nan, je ki je ki je ki. Sai ta ce ya aka yi? Sai ce ai zuwan sama ina ganin zai ban matsala, aljanun sun gudu.
To kai da na zo kai maganin aljanu, sai ya ce to ai shi wannan shi kansa maganin aljanu ne. To ƙarshe sai ta dawo da shi, sai ta tunanin cewar kai in ɗauke shi in mai da shi gida. Ta kira mijinta ta ce kamata ya in mai da shi gida inda na karɓo shi nan in mai da shi. Kina ganin kya mai da shi za ki haƙura da shi? Eh, kabba ki je ki kasa haƙuri. Ta ce ni dai zan iya, ai abin da isa kada wani abu ya same shi. Ce to shi kenan. Ta haɗa mutane aka zo aka tafi da Annabi alaihi salatu wasalam. Tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sai da suka je kwarin Maka Abu Tsahi. Sai ta ce akwai wasu ganyayyaki tana buƙatar ta ɗebo su. Sai ta ajiye Annabi kusa da wani dutse haka, ta ce zauna a nan, sai ta ajiye shi. Sai ta gangara don ta ɗauko wannan abu. Da ta dawo sai ta tara Annabi alaihi salatu wasalam baya wajen. Ta duba ko ina ba ta same shi ba, hankalinta itashi. Ta ce da mijinta koma can ka gani, ni kuma zan yi gaba. Ta zo gun Abdulmuɗallabi, ina ganin ta Halimatu Sadiya ce ya akai? Na to da shi, na ajiye shi a wani gu, ka ji ka na neme shi na rasa. Ya ce a'a da wasa kike. Ta ce to ni ya zan yi? Sai ya tara mutanen Makka ya ce a taya shi duba. To shine fa ai gabas ai yamma ko ina ana duba ana so a ga Annabi ba a same shi ba. Ashe bishiya, wata katuwar bishiya, Jibril ya ɗauke shi ya ɗora shi akan ganyen can sama irin na ƙarshen, yana kallon sa haka akan lallago ganye na sama, shi kuma yana zaune. Jibril ya ɗauko ruwan aljanna ina bai Annabi alaihi salatu wasalam ina sha. Suka gama neman su gaba ɗaya, aka zo gun sai da Amina, kinji kinji kinji. Sai ta ce to kar ku zarge ta, yana irin wannan sai a rasa shi kuma ida da kansa. Abdul Muttalibi ce to kin san dai ba za mu bar ta tafi ba, ta zo ta zauna a nan mu ci gaba da duba an gan shi kenan. Aka ce to shi kenan. Aka kawo Halimatu Sadiya, hankalinta a tashe. Abdul Muttalibi sanar cewar kar ta fita daga kofofin makaɗin nan guda uku, kar ta fita. Sai da Amina ta shiga ɗaki, me take nema, me take nema, sai ta ji motsi a bayan ɗaki, bayan ɗakinta. Ta fita ta leƙa, sai ta hango Annabi a can ya taho wata siririyar hanya. Sai ta ce ina Abdul Muttalibi, ina kaza, ai gashi na to. Aka to ashe Jibril ne ya ɗauko shi kashi hanyar da zai gangaro gida kawai. Aka zo aka tara Annabi aka riƙe shi aka taho da shi. Yana fa ɗan shekara biyu, ɗan shekara biyu, ba bakwai ba, ba takwas ba, shekara biyu kawai. Aka riƙe shi aka taho da shi. To da aka dawo da shi sai da Amina ta ce da Halimatu Sadiya ya aka yi? Ta ce eh na dawo da shi ne, na gama samun albarka tare da shi, kuma har yanzu a cikinta nake. Sai ta ce a akwai dalili, lalle akwai abin da isa kika da. Ta ce ba, ta ce akwai. Ta ce to ba zan ɓoye miki ba, ya tafi kiwo kin ji kin duk da ba ta labarin na farko da na ƙarshen. Sai ta ce ai wannan ba wani abu ba ne, ba abin da zai same shi. Ai idan yi ba hanyar da aljanu suke, aljanun sun bagun har abadan abada, batun ma aljani bai taso ba. Sai ce to a taimaka a ban shi in koma. Ta ce a'a. Abdul Ɗalibi na gida sai iji tarin mutane a ƙofar gida, ina leƙuwa sai ga su Abu Sufyanu ibn Harbu sarkin Maka kenan. Suka ce to gunka muka zo, wannan ɗanaka muke so a roƙan mana ruwa ta hanyarsa Ubangijin Ka'aba ya mana ruwa. Sai ce to abu ne mai sauƙi, a fito da shi. Ga Halimatu Sadiya tsaye, aka ɗauko Annabi alaihi salatu wassalam. Mutanen Makka aka yi ƙungiya, aka fito dajin Maka, ana nuna Annabi ana cewa ya Ubangijin Ka'aba, dan darajar wannan ɗan ka ba mu ruwan sha, dan darajar kaza ka yi mana ruwa, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi alaihi salatu wassalam sai kewaya bayan dutsen Safa, sai aka neme shi aka rasa shi gaba ɗaya. Daga nan sai haddari, sai iska, sai ruwa, ruwa icika Maka.
Ruwan kuma i yawa ma, ana ganin ruwan nan baya za a yi da shi. Aka zo gon Abdul Muttalibi, ina ɗan nan naka iki, ruwan nan ya yawa, a ɗaga shi kuma a roƙi ubangijin da ibada ruwan dan shi, to kuma ya ɗauke ruwan dan shi. Ƙarshe ashe manzo Allah ina gonar Abu Sufyanu, gonar shukar ta irin ƙasa ƙasa ɗin nan, sai manzo Allah ya shiga cikin gonar sai ya zauna, yana zama shukar nan zar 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 dan nan ta sun kun gonar gabaki ɗaya. Aka kuma rasa annaba a duk cikin Maka, ashe yana cikin gonar. Abu Sufyan sai ya zo ya ce Abdul Muttalibi, anya baya gonan nan ta shukan nan fa bata kai te wannan tsawon ba, amma te wannan tsawo te wannan girma. Shi yasa malam sai Allah haska ma imani zaka yi imani. Ka duba tun annabi yana ƙarami Abu Sufyan ya san shi, amma kalli rigimar da suka yi da manzo Allah. Yasa san annabi kawai rabo ne, yan Allah bai darban ka ba shikenan abu ya lalace. Sai wannan Allah ya tsago da rabansa. Haka aka shiga gonar ana dubawa, sai aka tadda manzo Allah a zaune a kusa da wata bishiya. Abdul Muttalibi ce ai muna ta neman ka, ruwa ina nema ita cikin gari, ake so ruwan a ɗauke shi. So wani hatifi ce wannan ruwa ba za a ɗauke shi ba, sai dai a tura shi wani garin. Abdul Muttalibi ce to a taimaka mana a tura shi wani garin saboda kadarinsa a gun Allah ɗin. Kawai girgijen aka ga yana tafiya, ina tafiya sai ya daji. Shine malami 20 yake cewa yu'allu bihi mudhkana difilan wa yunhalu. An fita neman shayarwa ruwa da Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin yana yaro. Annabi alaihi salatu haka aka dawo da shi gida. Maka ta zike jagab, mutanen Yasariba suna zaune kawai suka ga ruwa ya danno su. Su dai ba hadari ba, kuma sun san ba wani kogi a nan kusa da su gaba ɗaya. Labari ya kai musu, ai a cikin Laraba nan ne aka samu wani ɗa mai kaza mai to tun daga nan Yahudawan Najarana hankalin su ita suka ce yaron nan ne da zai zama annabi, mun shiga uku. In da ya zama annabi magana ta lalace, daga kansa ba wata annabta Allah ya rufe. Shi sa har tashin alƙiya ba wanda zai zo ice shi annabi ne a da shi. Abu ɗaya za a yi mamma a dake shi, a to ya zo ce shi annabi ne, ai dukansa za a yi, tunda annabta an rufe babu abin da zai zo nan gaba kawai tashin alkiyama. Annabi ya ce ina tafiya mai biyo bayana alkiyama ce, ita za ta bayan annabi alaihi salatu wasalam. To daga nan Halimatu Sadiya ta nace ta nace sai an ba ta ma'aiki ta koma da shi. Suka ce a'a, ta ce a'a, a taimaka mata. Daga wannan kaza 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 ta maganganu tana kuka, kawai sai annabi ya taso sai ya zo riƙe hannunta. A ƙarshe sai da Amina ta ce to shikenan, tunda ya nuna zai biki ya tausaya miki, to ku tafi. Tsaya a haɗa miki kaya, ta ce a'a, ai sai dai a baku, akwai dabobi da mijina zai kawo. Ta aiko musu da dabobi guda 80, wanda da fa tana cikin wani hali, cikin matsala, ita za a biya yau, ita take biya kuma ta shayar kuma ta biya. To ai an biya ta ko ba biya ta ba? An biya ta ai. To wa'annan abubuwan ne suka rinka faruwa. Halimatu Sadiya ta koma da manzo Allah, ta ci gaba da shayar da shi, ta samu abubuwa na mamaki kala-kala a tare da Annabi alaihi salatu wasalam. To saboda sanyi ko dama an ce koya aka dan taba, saboda sanyi an ce ko da awa ɗaya aka yi dama shi kenan, kuma na san an yi awa ɗaya sai dai ai afuwa. Eh na'am. To saboda wai sanyi, eh saboda sanyi. To.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.